A sanda kake so, a sanda zai fidda kai kunya, a sanda ka roƙa, a sanda zai baka. Malam, in kun ce allazi wahidi, to a ƙofar gidan Annabi wallahi wani bai haifu ba mu durƙusa a ƙofar gidansa. Bai haifu ba, wallahi bai haifu ba. Eh mana, eh mana. Na to shi kenan, Ramadana ga wata mata zo. Shugaba shi ne gari, shugaba shi ne hanya, shugaba shi ne tafiya, shugaba shi ne hanya. Malam, ka roƙa a ƙofar gidan Annabi, wani bawa ba shi yake yi ba. Ka je ƙofar gidan Annabi ka roƙa, Allah sai ya yi maka. Su ma masu cewa ba a roƙon Annabi, ku yi haƙuri, ku riƙa fahimtar ku, mu ma mu riƙe tamu. Eh. A yi Annabi da gaske, banda kwana-kwana. Eh, da gaske kawai. Ba wani ake roƙa ba, manzan Allah ake gayawa. Shi kuma sai dama Allah ya bashi, shi mutulaki ne, da ya so zai raba. Mai bayar da abin da aka rasa, duk nauyinsa ba gazawa. Wannan kirarin aina na Khadija ce ta yi masa ranar da ya fara haɗuwa da Jibrilu. Ya zo mata yana cewa, "Ki lulluɓe ni, ki lulluɓe ni." Sai ta yi masa kirari, ta ce, "Ai ba abin da zai same ka, kana sada zumunta, kana taimakon mai rauni, wanda bai da shi kana bashi, abin da ya wahala ba za a samu ba, kana zuwa ka samo ka bayar." Ta ce ba za ka wulaƙanta ba. Wannan kirarin ta yi masa. Ka duba hadisin Bukhari fi badil wahayi. Za.